Alherin Allah ya kai wa Jingir, ku ce amin. Alherin Allah ya kai wa Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, ku ce amin. Walau karihal munafiquna, ko da munafikai ba sa so. Duk muna maganan tuba ne. Jingir yayi magana akan mataimakin shi lokacin da Peter Obi Kirista ya je wajen shi dan siyasa. Shi ban ga laifin Sambo Yusuf Rigachikun da ya karɓe shi ba. Saboda me yasa? Malami na kowa ne. Ba abin mamaki ba shi ya ji wani abu ma a wajen ya ce to malam na musulunta yau. Sai ce ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Ya tabbata da wannan ya musulunta. Sai wanka a wajen yayi sallah a idan kowa. Alheri ne ko ba alheri ba ne? To ai dama da awar kenan. Kowa naka ne kai mai karantarwa, kowa ya zo. Don haka Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun bai laifi ba. Shi kuma dattijo Sheikh Jingir, alherin Allah ya kai maka, kishi yake da shi na addini, kuma malami ne na tauhidi, kar ku manta da wannan. Kuma shi yanzu Muslim Muslim ticket ɗin nan da aka yi, kishin addinin ne ta sa shi yayi, ba wai yayi don wani abu ba ne, kishin addinin ne. Yau ga wani ja'in ja ta faru tsakaninmu da Kirista, to yanzu ko muna so ko ba ma so, Muslim Muslim ticket. Kuma wannan atifa ɗin ita ta kai shi ya ji haushin mataimakin shi har ya zazzabga mai kalmomi masu raɗaɗi. Da haka shi ma ku ba shi uzuri. Ina fata mun fahimta. Wannan atifan kuma da ya yi ɗin ba shi ya fara ba, Umar ne da Abubakar suka fara yi a gaban manzan Allah lokacin da wafdu Banu Tamim suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za su koma garinsu, sun zo sun yi zama, sai manzan Allah ya ce to a naɗa shugaba da alƙaƙa, an fahimta, da kuma al'aqra, na tsammanin sunan. Sai manzo Allah ya ce su waye kamata a ba da, sai manzo Allah ya nemi shawarin su Abubakar da Umar, waye ya kamata ya zama shugaba? Abubakar ya faɗi nashi, Umar ya saba masa. Abubakar ya tashi ya zabga wa Umar magana mai zafi, ya ce wallahi tallahi ba ka faɗa ba ne sai dan ka saba min, ka san wanda na faɗa shi yafi. Umar ya ce wallahi ni ba haka na ba dan haka na dan saba maka ba ne. Suka yi cacan baki a gaban manzo Allah. Dukkan su manyan mutane ne masu daraja a gaban manzon Allah, su a gabanin addinin Allah, magada manzon Allah bayansa, da Abubakar da Umar, kalifofi guda biyu na farko a duniya bayan manzon Allah. Lokaci guda suka yi wannan cacan bakin har Allah ya saukar da aya ya ladabtar da su, ya ce kar ku sake haka. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Sai suka ji tsoro dukkan su. Da haka ba Jingir ne ya fara ba. Shugaba da shugaba aka ce maka sai su zauna ba samu saɓani ba, ƙarya ne wannan. Sai an samu tun da ɗan adam ne. In kana son kar a samu saɓani ka turo mala'iku. Ina fata mun fahimta. Dole sai an samu saɓani. Suka samu saɓani a tsakaninsu. Kuma akwai lokacin da ma aka samu saɓani mai tsanani fa tsakanin Abubakar da Umar. Mai tsanani. Saɓani mai tsanani aka samu. Wadda ka je ka duba cikin me ke da suna Alfitan baina sahaba na me ke da suna Alfitnatu baina sahaba na Muhammad Hassan. Wallahi sai da ya kai ga Abubakar yana ta bin Umar yana ba shi haƙuri, Umar bai yadda ba, har sai da Umar ya je a ida Umar yana ta bin Abubakar, Abubakar ya yi fushi, zazzafan fushi, har sai da ya kai ga Abubakar ya kulle ƙofa a idon Umar, ya ƙi sauraron Umar, ya kulle ƙofar gidansa ya bar Umar a waje, ya shashantar da shi shige tafiyarsa. Saɓani ne aka samu ko ba saɓani ba ne? Saɓanin da aka samu tsakanin sahabban manzo Allah yana nan da yawa, wadda mai risala ya ce kaffu amma shajara bainahum, ko kame wake akan abin da ya faru tsakanin su, ba ruwanku. To yau dan Jingir yayi zazzafan magana wa Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ba fa wai zubar da mutuncinsa yayi ba, ba wani abu ba ne wannan. Kar kai tsaya wai kai munafiki kana yayata ta, kana ƙoƙarin barna, kana cewa ai Jingir yayi kaza, Jingir yayi kaza. Wancan na Abuja wanda aka kore shi, wanda ke mai rawan kafa, wanda bai da istiqama, digital digital, kaji kunya kai asara. Daga samun matsala, wato kai kana tunanin garun ta barke, kai kadangare barka shigo ko ta sha jan kadangare, kai ba a taka yi kwata kwata. Kun gane wancan digital din dan Abuja? Ina fata mun fahimta. Lokaci guda daga samun matsalan da ke shi kadangare ne, shi yana ga kaman garun ya tsage ne, har ya zo ya shiga, wani ma ya zo ya shiga. Na fata mun fahimta. Ba so ake yi dan an samu matsala a yi ta babbaka mata wuta ana rabawa ba, ba shine abin da ake buƙata ba. Ɗinke ta ake yi. Ƙarƙashin wannan nake addu'a wa Kantana. Kun gane Kantana ko? Dalhat Kantana. Ina fata mun fahimta. Shine shugaban majalisar malamai na ina? A'a, na Lagos. Kuma shine matsayinsa na mene a yanzu? An sake bashi wani babban matsayi. Waye wanda ya rasu nan aka bashi wannan matsayin ne? Shine matsayin Sheikh Sa'id Hassan, Allah ya ji kansa. To wallahi maganganun da yayi, ni na gane wannan mutumin Allah ne. Domin matsayin da aka bashi din zai iya da ita. Duk inda shugaba yake, in dai raba kan al'umma yake, bai cancanta ba. Duk inda shugaba yake, in dai ya ga abu dai ɗinke kan al'umma, da wallahi wannan mutumin kirki ne. Da haka Kantana furucin da yayi nace wannan zai daidaita tsakanin. Kuma yana yi don Allah ne, ba yana tare da Jingir saboda son zuciya ba ne, ba yana tare da Jingir don kungiyanci da ƙungiya ba ne. A'a, shi yana tare da shi ne don ya gaya masa gaskiya, kuma yana tare da Jingir ne don su taya Jingir gudanar da tsari tafi inda ake da ta yi kyawu. Yanzu inda ya karɓi abin nan yana tsoron ƙungiya ko yana tsoron wani abu ko dan ba don Allah yake ba, shi ya zama wato wutsiya, duk inda aka kaɗa shi sai bi, da ya zama wutsiya ɗan bi ta zaizai. Wallahi tallahi da lokacin da Jingir yayi wannan magana sai ya zo ya ce eh, sai ya kan Rigachikun, sai ya bi bayan wannan saboda tsoron kujeransa. Amma duk wannan ba shi ba ne. Sai na ji yana magana na dattako, na mutunci, kuma yana ƙoƙarin ɗinkewa, yana kuma mai da martani wa 'yan social media makirai. In ka ji na ce maka 'yan social media makirai, ba masu watsawan ba kawai, su waɗannan annamimai, waɗannan macizai masu kai sara da wurwur ɗin nan, kububuwan nan da su ake yi. Da akwai waɗannan kububuwa. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Duk wani al'amari idan ya zo sai su watsa ta. Walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Su ba ruwansu da wannan aya, su kawai 'yan zafin kai ne. Wai Jingir ya ce kaza wa Rigachikun, ya ce wa to yanzu Jingir ya fito ya tuba, ya gane kuskurensa. Dan Allah kai ya za ka yi da naka maganganun da kai a baya? Me kai ka shiga tafiya ba da kai ba, kai da aran takalmi, waye gayyace ka? Me kai ka aran jakka? Ba da kai ake tafiyan ba. An fahimta? Ina ruwan angulu, yar kankamba, ta je da 'yan gashinta guda uku, ta je tana ce a mata kitso. Haba, shegiyar kaba da ganyen gamji, angulu da kan zabo. To ai kaga wannan shine jahilcin da mutanenmu suke, ƴan waɗannan yara yara da kake kallon su wai to he mutum ya lafta uwar gilas a gaban to Jingir. To wannan hauka ne. Wannan ba ƙaramin jahilci ba ne. Masu irin wannan ɗabi'a Allah ya shiryar da su, in masu shirya ne, in kuma ƴan neman ɗaukaka ne can tur da ku. Allah ya ba mu sa'a. An gane wannan? A ƙarƙashin wannan ina ƙara gaya muku, kun san waɗannan mutanen. Ni ka san ni ina da zuciya. Malam Idris ma yana da zuciya. Ko?
Ɗa da uba ne, amma an jima ana mun, ina haƙuri. Zuciyar da na yi na ƙarshe kumbura na yi, na dage na fashe, kuma da na fashe ɗin, kuma fashewan ta mun daɗi, ta mun alheri. An jima ana mun. To dama su waɗanda suke ƙoƙarin haɗawan tuntunin suka jima suna iya tsiyar, suna tsiyar, suna tsiyar, suna tsiyar. Ina kurkuku sai na ji an sake yi, sai aka babbako ta, sai na ji na tunzura. Shine na nima na shata layi a kurkuku, ni na fara shata layi, sai aka sake shata layin, sai na ce a je layin, Allah ya tsine mata layi. Ni da aka shata jan layin, sai na zo na ce ga wani bakan layi wadda ta fi kowane baki a duniya, na maka mata kwalta, Allah ya tsine mata kuma. Shine na dalili. Kuma waɗannan ƴan iskan ina kurkuku sai suna mun raddi, matsala ya faru, to yau bar mu ƙara babbaka mata wuta, irin na Jingir ɗin kenan. Allah ya sauƙaƙa. Duk fa munafukai ne, duk fa munafukai ne, kar ka rage kar ka ƙara, duk munafukai ne. Kuma alheri ta zama mun, ni da naje kurkuku na yi karatu na gano duk hauka ne da a wanda na dinga yi baya, duk hauka ne. Ba alheri. Yanzu ne nake da awon gaskiya. Kaji ina karantar da mutane sai kace Allah ne ya turo ni daga lahira. Wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, falyaf'al ma sha'a, faɗin sa da ya ce ya aikata abin da ya so, ai ma dama yaf'alu hakaza, shine ai abin da ya dawwama yana aikatawa kamar haka. Yudhnibu wa yatubu aghfiru lahu, zai yi laifi ni kuma ma'ana wa yatubu aghfiru lahu, ni ya nemi tuba kuma ni in gafarta masa. Fa inna taubata, sabida ita tuba tahdimu ma qablaha, tana rugurguje abin da ke bayanta. Wa anhu, daga gare shi, qala ya ce qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina ke ga hannunsa, law lam tadhnibu, da a ce ba kwa yin zunubi, la dhahaba Allahu bikum, to da Allah ya tafiyar da ku, wala jaa biqaumin yuznibun, kuma da Allah ya zo da wasu mutane su yi ta zunubi, fayastaghfirun, sai su ne fayastaghfirun Allah ta'ala, sai su nemi Allah madaukakin sarki ya yafe musu, ya gafarta musu, fayaghfir lahum, sai kuma ya gafarta musu. To jama'a kun ji wannan hadisin ko? To karatu kenan, ka san Allah shine aka ce at-ta'amul ma'a Allah, mu'amala tare da Allah, at-ta'amul ma'a ibadillah, yaya da ka yi mu'amala da bayin Allah. To nan mu'amala da Allah ne ake so ka gane waye Allah. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce na rantse da Allah, da a ce ba kwa laifi, da Allah ya tafiyar da ku ya kawo wasu waɗanda ba za su waɗanda za su yi laifi kuma su roƙi Allah ya gafarta musu. To yanzu kenan, yanzu Allah yana son ku yi ta laifin kenan? Yawwa. To abin da ake nufi a nan, ba ana maka umarni ka je kai laifi ba ne. Daidai da inda Allah ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka so. An gane? Da kuma idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Kuna fahimta? Ma'ana i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuke so. Innahu bima ta'maluna basir. Ai ba ana nufin ka je ka aikata ba ne. Daidai ne kaman ka samu ɗanka ka ce ka je ka yi ɗin, je ka yi ɗin. Ina fata mun fahimta. Da kuma in baka jin kunya, aikata duk abin da ka so. Saƙo ce ake gwada maka, in ka aikata ɗin baka da kunyan ne, amma ka sani akwai abin da zai biyo baya. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma bugu da ƙari, nan abin da ake nufi ka haɗa ta da wancan. Kasancewanka na ɗan adam, ina fata mun fahimta, kasancewan Allah na Allahntakansa yake son ya gwada bambanci tsakanin Allah Da kuma ɗan adam halitta da aljannu. Allah yana laifi? Allah bai laifi ko? To amma kai bawa ne, kana laifi ko baka laifi? To laifinkan da kake shine bambancinka da Allah.